Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat, wanda marubuciya Rahinat M. Abubakar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Allah ne kawai ya kai ni gida lafiya, ko fakin ban daidaita ba na fito na nufi cikin gida. Ma'aikatan gidanmu suna ta min barka da zuwa amma ko jin su ba na yi. Ina shiga falon gidan na iske mom zaune a falon tana kallo. Cikin sauri na je na faɗa jikinta na fashe da wani irin kuka. Kukan da tun a gidana ya kamata na yi shi amma ya ƙi zuwa sai da na ji ni jikin mahaifiyata. Cikin tashin hankali mom take tambaya ta abin da ke faruwa. Amma sam na kasa furta komai sai kukan da nake yi kawai. Dan a wannan lokacin jin zuciyata nake yi kamar ana rura wuta a cikinta saboda yadda take yi min zafi. Mom kam ganin na ƙi faɗa mata abin da ke faruwa ne gashi na ƙi barin kukan da nake ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Cikin kiɗima ta janyo wayarta ta kira Dad ta ce ya dawo gida maza-maza babu lafiya. Dama Dad bai daɗe da fita ba, bai yi nisa da gida ba, cikin mintuna 10 sai gashi ya shigo falon. Ganina da ya yi shame-shame a jikin mom ina kuka ne ya sa shi ma hankalin shi tashi. Ya ƙaraso kusa da mu da sauri ya ɗago ni yana cewa, "Me ya same ka ne Ibrahim? Waye ya mutu?" Ai sai na faɗa jikin Dad na ƙara sakin kuka. Nan fa suka ƙara ruɗewa, mom ce ita ma ta fashe da kukan tana faɗin, "Dan Allah Ibrahim ka faɗa mana abin da ya same ka. Wani ne ya mutu?" Jin muryar mahaifiyata na kuka ne ya sa na yi maza na tashi daga jikin Dad. Na fara share hawayen da suka ƙi barin zuba a fuskata na fara magana. "Mom, Salimat ta yaudare ni, ta ci amanata. Mom, me na yi mata ne? Me na yi mata mom?" Cike da mamaki Dad da Mom suka kalli juna sannan suka dawo da kallon su gare ni. Har suna haɗa baki gurin faɗin cewa, "Me Salimat ɗin ta yi maka Ibrahim?" Cikin kuka na faɗa musu komai tun farkon abin da na ji Salimat na faɗa a waya, har zuwa sakin da na yi mata. Sallallami su Mom suka fara, Mom ta ce, "Yanzu Salimat ɗin ce ta yi maka haka Ibrahim?" Na ce, "Mom, wallahi ita ce." Jinjina al'amarin su Mom suka yi cike da mamakin halin ɗan Adam. Dad ya ce, "Har da kashe ka take cewa za ta yi Ibrahim a kan dukiya?" Ƙwarai Dad, da bakinta na ji tana faɗi. Jinjina kai Dad ya ce, "Ban taɓa tsammanin yarinyar za ta yi haka ba sam, amma ta bani mamaki. Ɗan Adam kenan, mutum abin tsoro. Ai da ta gaya mana tana son kuɗi da mun ba ta har ta ture ba tare da ta wahalar da kanta haka ba." Mom ta amshe da cewa, "Wallahi kuwa, don kuɗi ba matsalar mu ba ce, ni abin da ya bani tsoro ne kisan kai da take son yi a kan abin duniya. Meye ma duniyar duka-duka guda nawa take duniyar da za mu bar ta, meye na dogon buri a cikinta?" Nan dai su Mom suka ci gaba da tattaunawa a kan batun, daga bisani suka bani baki tare da min nasiha mai ratsa jiki, suka ce tun da har na riga na sake ta to na saka wa zuciyata salama, kar na saka komai a raina balle ya dame ni. Ai zama da irin Salimat haɗari ne. Haɗari ne mutumin da yake neman rayuwarka don ka rabu da shi ai abin farin ciki ne. Ko da ‘yan uwana suka samu labari sun yi mamaki kuma sun jajanta min. Salimat kuwa ta sha tsinuwa a gurinsu. Haka dai na saka wa zuciyata dangana na haƙura da soyayyar Salimat. Na mai da komai ba komai ba na ci gaba da zuwa aikina duk da cewa abin yana damuna. Wani lokacin in na tuno irin abin da ta yi min, gidanmu na dawo da zama a ɓangarena na da. Mom da Dad da ‘yan uwana suna matuƙar kulawa da ni. Ke kya ce jariri na zama. Kullum suna cikin ɗebe min kewa duk da na daina saka damuwa a raina. Cikin wannan lokacin ne kuma aka yi bikin Fa'iza da wani abokin Dad ɗinmu da ke nan Yola. Ita ko Anty Maryam zuwa lokacin ta haihu. Ɗanta namiji mai sunan Dad ɗinmu wato Al'amin suna kiran shi da Abubakar, suna kiran shi da Abulkhair. Bayan wata 5 da rabuwata da Salima sai Mom ta zo min da maganar aure. Da na nuna mata ba zan yi aure yanzu ba, amma da ta matsa min ya sa na ce mata zan yi, sai dai kuma ba ni da budurwa. Duk kuwa da irin 'yan matan da ke bibiyata da sunan so. Na ce ta bari har sai na samu wacce nake so. Murmushi Mom ta ce ai ita ta samo min matar aure wacce ta yarda da tarbiyyarta. Ba tare da nuna damuwa ba na ce shi kenan, na amince. Sara 'yar ƙawar Mom ce kuma ita ce yarinyar da Mom ta nema min aurenta. Sara yarinya ce kyakkyawa ba laifi, tana da tarbiyya daidai gwargwado. Ban sha wahala ba na samu amincewarta aka fara maganar aure. Ba zan ce ba na son Sara ba, Na so ta, amma bai kai rabin son da na yi wa Salimat ba. Ba a ɗau lokaci mai tsayi ba aka ɗaura min aure da Sara. Gaskiya Sara ta nuna min so kuma zan iya cewa tana so na da gaske har cikin zuciyarta. Sai dai ita ma ɗin tana son abin duniyar. Wato ita ma lashe mauni ce, sai dai ita son kuɗin nata ba irin na Salimat ba ne. Ita son kuɗinta na a bata ta yi facaka da su ne ta yi ƙarya. Duk inda ta shiga a ce ta auri mai kuɗi ko mai kuɗi ta aura. Kuma ita ɗin wata ce. Ban damu ba, haka nake sakar mata kuɗi ta yi yadda take so da su ba don komai ba, sai don soyayyar da take min. Sai dai abin da ban sani ba shi ne mahaifiyarta don kuɗinmu ta yarda na auri 'yarta. Ita burinta 'yarta ta haifi ɗa namiji wanda zai ci gado. Burinta ita ma ta mallaki wani kaso cikin dukiyata. Nan fa ta fara kwaɗaita wa 'yarta irin dukiyar da za su mallaka da zarar ta haifi ɗa namiji. Tun Sara ba ta ɗaukar maganar mahaifiyarta har ta fara. Dama abinka ga mai son kuɗi. Shekarar mu ɗaya da aure amma Sara duk ta bi ta ƙwazazzabe ni akan rashin haihuwa. Sai ka ɗauka mun shekara 10 ne ba mu haihu ba. Haka dai nake rarrashinta akan ta yi haƙuri, komai lokaci ne. Dan ni ban san abin da ke faruwa ba. Da suka ga mun ɗauki shekara ɗaya da rabi babu ciki sai suka yanke wa kansu wani shawara. Ba shawarar komai ba ne illa Sara ta yi ƙaryar tana da ciki, in cikin ya isa watannin haihuwa sai su je su samo wani ɗa a zuwan ita ta haifa. Su suka tsara abinsu duk yadda zai kasance ba tare da an gano su ba. Ni kuma da ban san komai ba haka suka kifar da ni kuma na kifu. Ciwon ƙarya Sara ta fara. Ko da na ce mu je asibiti, Siya Hassan, mu je asibitin Siya Hassan a duba ta, sai ta ce ita sam ba za ta je ba, akwai wata likita da tun tana gida ita take duba ta. Ba tare da damuwar komai ba na ce mata to mu je gurinta ta duba ta. Haka muka shirya muka je asibitin, matar nan ta duba ta. Bayan gwaje-gwaje aka kawo mana sakamako wai Sara na da ciki har na wata 3. My princess, in kin ga yadda Sara ke murna za ki rantse cewa cikin gaskiya ne. Maganar gaskiya ni ma na yi murna sosai, sai dai murnar bai hana ni mamakin cikin ba. Mun dawo gida mun ci gaba da renon cikinmu cikin kulawa, komai Sara ke so shi nake mata. Mom kuwa kullum sai ta dafo wani abu irin wanda masu ciki za su buƙata. Ta aiko wa Sara da shi, har cikin ya yi wata 4. In baki manta ba na ce miki gidan da Dad ya gina mana a jere yake da na Siya Hassan. To kusan kullum matan Siya Hassan suna gidanmu don taya Sara ayyuka da hira. Da yake su ma har lokacin Allah bai ba su haihuwa ba. In gaya miki kowa fa murnar cikin nan yake yi tare da rawar jiki a kansa. Sai zumuɗi ake matar Khalil na da ciki. Wata rana Anty Maryam ta kawo mana ziyara da za ta tafi rako ta zuwa gurin motarta, muna tafe muna hira, muna ƙarasowa jikin motarta sai ta kalle ni ta ce min, "Khalil, ni ko sai na rinƙa yi wa matarka kallon kamar ba ta da ciki wallahi. Saboda cikin nata ko ɗan turo riga bai yi ba. Kuma ka ce wata 4 kenan yana shirin 5 fa. Ni fa bana ganin wani alamun masu ciki a tare da ita." Dariya ne na ce, ka ji Anty Maryam da wani magana. In ba ta da ciki za ta ce tana da shi ne? Kuma su masu cikin har wani alamu suke da shi. Ita ma dariya ta yi ta ce ƙwarai da akwai alamun da ake gane mace mai ciki da su Khalil. Sai dai ni ban ce ba ta da ciki ba, kuma kawai na kama kawai na ce saboda na san dai ba a ƙarya da ciki. Murmushi na ɗanyi na ce, Anty Maryam, kin san ma kowace mace akwai yanayin cikinta. Wata sai cikinta ya yi wata 5 ma ba a san da shi ba. Anty Maryam ta ce haka ne kuma Allah dai ya raba lafiya don na ƙosa na ga jininka ɗan uwana. Murmushi na cikin jin daɗi na ce amin insha Allahu, kin kusa gani antina da babu kamar ta. Nan muka yi sallama ta shiga motar ta ta bar gidan, ni kuma na juya cikin gidan. Ko da na dawo da kallo na dinga bin Sara da shi wai ko zan gano da cikin a jikinta ko babu. Ni dai iya kallon da na yi mata ban gano komai ba, haka kawai na ji zuciyata ba ta gamsu da cikin Sara ba. Tun daga maganar da Anty Maryam ta yi har aka ɗibi sati 2 da zuwan Anty Maryam amma zuciyata tana min waswasi. Abin da ya sa zuciyata ta ƙara zargi a kan Sara shi ne yadda sam ta ƙi yarda mu je asibitin Siya Hassan ta yi awo. Wani lokacin ma da dare ina ce mata ta zo mu je gidansu su duba ta. Sai fir ta ƙi ta yi ta kawo min fi'ili. Su ko ɓangaren su ita da mahaifiyarta suna ta shirya plan ɗin yadda za su yi in cikin ya shiga wata 6. Don ba sa so a gano su sam. My princess, Allah ba azzalumin sarki ba ne kuma in ba ka da haƙƙin mutum Allah sai ya taimake ka a kansa ya kuɓutar da kai daga makircin shi. Allah ya rubuta ba ni da rabon rainon ɗan da ba nawa ba.
Wata ranar Laraba misalin ƙarfe 4 na dawo gidana, ban saba dawowa a wannan lokacin ba. Dan ni ko na tashi gurin aiki da wuri gidanmu nake wucewa mu sha hirarmu da mom, sai an yi magariba nake ƙarasawa gida. Amma ranar kawai na ji gida nake son zuwa. Bayan na yi fakin na kwaso tarkacena na nufi cikin gida, na saka hannuna kenan akan ƙofar falon na jiyo muryar mahaifiyar Sara tana cewa kin ga yanzu shirinmu na tafiya yadda ya kamata, babu wani matsala. To abin da nake so da ke shine ki ci gaba da yin duk yadda za ki yi kar su gano ba ki da ciki. Kin ga wannan allurar da daktar nan ta yi miki zai ƙara cicciko miki da ƙirjinki ne, har ma cikinki ta ce zai taso. Za ki yi kamar mai ciki, babu wanda zai gano ba ki da ciki. Ina son cikin ya shiga wata na 7 ne sai na zo na lallaɓe su su bani ke mu koma gida da sunan kin tafi haihuwa. Mun riga mun gama magana da doctor, ta ce in dai jariri ne ba mu da matsala. Za ta samar mana wanda ba za a taɓa cewa ba ke ce kika haifa ba. Kin ga da zarar komai ya kammala sai mu san abin yi a gaba. In ta kama ma mu kawar da shi Khalil ɗin ne sai mu kawar. Mu dai burin mu mu mallaki dukiya. Muryar Sara na ji tana cewa gaskiya mama na fara jin tsoro. Kina ganin asirinmu ba zai tonu ba kuwa? Tura ƙofar ne na shiga, zuciyata na tafarfasa, na ce asirinku ma ya riga da ya tonu, macuta mayaudara azzalumai. Cikin firgici suka miƙe tsaye suna kallo na. Baki na ɓari Sara ta ce me kake faɗa ne haka my heart? Yaushe ne ka shigo? Ban san lokacin da na ƙundumo ashar na maka mata ba, na ce ubanki nake faɗa kin ji? Na ce ubanki nake cewa. Ai ba za ku san lokacin da na shigo ba tunda kun yi nisa gurin shirya makirci da zalunci. Shegu munafukai algungumai maciya amana. Wato kuna shirin cutata ku kawo min ɗan da ba nawa ba cikin gidana na raine sa ko? Hmm. To Allah ya toni asirinku. Ni dama na daɗe ina zargin cikin nan, ashe dai dama na ƙarya ne, ga shashasha. Wato bari mu yaudare sa ko? To shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, baya cuta baya bari a yi cuta. Ku tunaninku Allah ba zai toni asirinku ba? To bari ku shirya makirci ku ci dukiya ku ci banza ko? To Allah ya toni asirinku bai ba ku nasara ba. Kallon Hajiya Sadiya na yi wato mahaifiyar Sara, na ce ban yi zaton hakan daga gare ki ba mama. Na zaci aminci ne da yarda tsakaninki da mahaifiyata, ashe sam ba haka ba ne. Tunda har za ki iya cutar da ɗan da ta haifa. Murmushi ne mai ciwo na ci gaba da cewa na yaba miki gaskiya. Dole ne na tafa miki. Ƙwaƙwalwarki na kawo wuta da har kika iya wannan tunanin, sai dai abin da kika manta Allah yana kallon ki, kuma shi ba sarki ba ne kamar sauran sarakunan, ya bambanta da kowa da komai, kuma baya bacci bare ya yi gyangyaɗi. Shi mai adalci ne kuma baya bari a cutar masa da bawansa wanda ya riƙe ibada riƙo na gaskiya. Ki ɗauki ‘yarki kamar yadda kika kawo ta ki mayar da ita gidanki. Ni dai Ibrahim ba zan ƙara zama da ita ba. Daga yau zamana da ita ya ƙare har abada. Ko a lahira ba na fatan ƙara ganin fuskarta. Na sake ta saki biyu. Don wanda zai yi haka saboda kuɗi wata rana zai iya kashe ka ma. Ko da yake na ma ji ana faɗin in za a kawar da ni ɗin ma. Ina gama faɗin haka na juya na yi hanyar ɗakina, ina jiyo muryar Sara tana ihu tana magiya akan na yi haƙuri. Ba laifinta ba ne ba, laifin mamanta ce, ita ce ta ce su yi haka. Wai ta haka ne za su samu kuɗi da yawa a gurina. Ko juyowa ban yi ba na ce na ba ku nan da minti 10 ku bar min gidana. Wallahi kuka sake na fito na same ku sai na yi muku wulaƙancin da ba a taɓa yi muku irinsa a rayuwa ba. Kuma ku je ku da Allah, shi ne zai yi min sakayya. Ina shiga ɗakina na faɗa saman gadona ina jin zuciyata kamar za ta yi bindiga ta fashe. Sam wannan karon ban jin zan iya yin kuka ba. Dama haka ne, wanda ka bawa yarda shi ne ke cutar da kai. Ni kuma tawa jarabawar a kan mata yake ne? Shi ne tambayar da na yi wa kaina. Dafe kaina ne wanda yake barazanar barin gangar jikina saboda irin sarawar da yake yi. Wai me yasa ne mata suke yi min haka? Me yasa ne ni ban yi sa'ar aure ba? Kuɗi, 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 duk a kansu ne ake wannan abun. Kowa dai kuɗi, kowa burinsa kuɗi. In dai haka ne kuɗi masifa ne. Tunda in kana da kuɗi matar aure ba wahala za ta yi maka ba. Sabida da yawa saboda kuɗin za su aure ka. Shi kenan don kana da kuɗi ba za ka samu mai son ka da gaskiya ba.
Na auri Salimatu don ina son ta, ita ma na yarda tana so na. Sai na zo na samu akasin haka daga gare ta, ashe ita kuɗina take so ba ni ba. Na zo na auri Sara saboda umarnin iyaye na zauna da ita tsakani da Allah. Na ba ta yarda da amana, ashe ita ma kuɗin nawa take so. So take ita ma kuɗin nawa take wa hari. Tambayar kaina na fara yi, sai yaushe ne zan samu matar da za ta so ni don Allah? Sai yaushe zan samu macen da za ta aure ni ba don kuɗina ba? Sai yaushe zan samu macen da za ta zauna da ni cikin kowane irin yanayi da hali? Sai yaushe ne, sai yaushe ne? Na faɗi da ƙarfi kaina na wani sarawa, gaba ɗaya jijiyoyin kaina sun tashi. Miƙewa ne jikina a sanyaye na shige toilet. Ina shiga na sakar wa kaina ruwa, na daɗe a ruwan. Na daɗe ruwan na sauka a kaina kafin na wanka na fito. Ina fitowa na shirya cikin wasu ƙananun kaya. Na ɗauki key ɗin motata na fito. Ban tarar da kowa a falon ba, hakan ya bani tabbacin su Sara sun bar gidan tuni. Ƙwallo gidan ne sannan na nufi motata na shiga, mai gadi ya buɗe min gate na fice daga gidan gaba ɗaya. Na so shiga gidan su Hassan amma sanin cewa yanzu ba su dawo daga asibiti ba ne ya sa na fice daga unguwar. Na nufi Abuja Road wato gidanmu. Da isata na samu mom ɗina da Aunty Maryam zaune a falo suna hira. Ƙarasawa ne na zauna kusa da mom na kwantar da kaina bisa kafaɗunta. Sannan na saki wani irin ajiyar zuciya. Aunty Maryam ce ta fara magana cikin Fulanci ta ce, ya dai kallon na ganka wani iri haka? Maimakon na ba ta amsar tambayar da ta yi min, sai ni ma na jefe ta da tawa tambayar. Cikin Fulancin na ce, tun yaushe kika zo ne Aunty Maryam? Harara ta ta ce, ka ji min rainin wayo, ina tambayar ka kana tambaya ta. Murmushin ƙarfin hali ne don sam ba na jin daɗin zuciyata. Na ce, to laifi ne don na tambaye ki in ce. Mom ce ta katse shi da cewa, Ibrahim, me damuwarka? Kallon mom ne sai a lokacin ne na ji idanuna sun kawo ƙwalla. Bakina na rawa na ce, mom, ashe Sara ba ciki ne da ita ba? Da mom da Aunty Maryam ne suka haɗa baki gurin cewa, kamar ya? Murmushin takaici ne na ce, ƙarya ne kawai ta da cikin don su cuce ni, ita da mahaifiyarta ce suka haɗa baki suka yi ƙarya tana da ciki duk saboda kuɗi. Shirin su kawai su je su ɗauko yaro a kawo min a matsayin ɗana. Cikin ƙaryar nasu da ya isa haihuwa. Duk saboda cin gado. Salati mom da Aunty Maryam suka saka cike da mamaki, kasa magana mom ta yi saboda tsantsar mamaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu.